Su mutan da ba su yadda yara su girma a gida har su gane meye alaƙar baba da mama ba.
Har su kai matsayi. Na'am.
Ai ba a bari har yarinya ta gane baba mamanta na kwana ɗakin babanta suna haɗuwa, kana tunanin ba a bari yara su gane ma menene auren, me ake yi, ake maza a kai su gidan miji.
Su san wannan ba. Su je su sani a can.
Su sani a can. Ta kai 14 a yi mata aure.
Haka fa.
To yanzu zamani ya zo sai ga mace har ta kai 20. Ba abin da yake ba da lafiya ga 'ya mace a rayuwarta irin a yi mata aure da wuri, ta haihu da wuri da ƙarfinta.
Allahu akbar.
Ta haihu ta kuma haihuwa, sai ka ga yarinya ta yi haihuwa 10.
Na'am. Amma garau.
Garau kamar ba ta yi aure ba, ga ta na lafiyayya.
Alhamdulillah.
Amma an ce sai ta yi jami'a, sai ta yi sabis, sai ta yi aiki, sai ta yi wannan, sai ta yi wannan shekara 30, sai ta yi gida shekara 30, 31, To wannan ta yi aure ta samu haihuwa ta doshi 40 sai dai ikon Allah.
Mhm. Akramakallah, na'am. Sai ta yi mota, sai ta yi gida. An zama sabagiji kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da yawa za ka ga sun gama bokon, an gama aikin, ba mijin.
Mm.
Idan mijin kuma ya samu aka lallaɓa aka yi auren aka yi abin da za a yi, kuma an je an fara neman haihuwa kenan, za a yi ta zama babu ciki. Ana zaton ciki, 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 saboda wajen ya tsufa ba irin na yarinta ba da wani abu ya shiga zai karɓa ya gode.
Allah. Na'am, na'am, na'am.
Mahaifa ta fara yaƙunewa.
Mm.
Shigarta sai da ta taimakon magunguna, shiga ciki sai da magunguna, sai da addu'a, sai da shan shaye-shayen abu.
Mm. Mm.
Amma to wannan ne za ka ga an samu kuma ana haihuwa ɗaya.
Mhm.
In har Allah ya taimaka bayan kin doshi 40, 33, 34, to an miki kin aure ta kin me kika yi kenan. Duk lokutan da ake shagalin kin sha su a can a waje a shashanci.
Subhanallah. Inna lillahi.
To in ta kai Allah ya ƙaddara aka samu haihuwar, to za ka ga ɗaya ne ko biyu, kuma ana yin haihuwa ɗaya za ka dubi makakka ta rafke ta zama tsohuwa.
Mm. Subhanallahi.
Ba daɗi.
Dama lokacin yana so ya nuna kansa ne.
Taimakon da ake wa mata yara a yi musu aure da wuri da ƙarfinsu, wannan ƙarfin nasu suka je suka samu haihuwa, in suka samu zama da miji jiki na ƙara ƙarfi.
Mm. Na'am.
Za ka gansu sun yi shekaru, ka gansu lafiya lau kuma suna haihuwa.
Mm. Alhamdulillah.
In yarinya ta fara haihuwa shekara 10 tana haihuwa, sai ta kai shekara 50, 60 ma tana haihuwa.
Mhm. Masha Allah. Alhamdulillah.
Amma mace ta haura 30 ta doshi 40, in ta kai 40 aka yi mata aure da ƙyar za ta haihu.
Wata. Mm.
Sai dai kawai baiwar Allah.
Mm.
To idan kuwa har ta samu haihuwa to za ka ga tana yi za ta gama.
Mm. Mm.
Amma in yarinya ta fara haihuwa tana da ƙuruciya to tana daɗewa, sai ta kai shekara 50 tana samun ciki, 55, wata ma har 60.
Mm. Na'am, akramakallah.
Saboda an wa Allah abin da ake ke so.
Mm.
An yi aure tun wuri.
Eh, biyayya, na'am. Mm.
Kuma gaskiya ya kamata a gyara idan har ma mutum yana so 'yarsa sai ta yi karatu, sai ta yi aiki, to a haɗa ta da mijin da zai yarda da yin hakan kawai su je a yi ta yi.
Mm. Su je su ta yi.
Tana aurenta, tana haihuwarta, tana aiki, tana karatu.
Shikenan.
Amma a ce mace ba za ma a saurari miji ba, ba ma magana aure, duk wanda ya zo a nuna cewa a'a, saboda a'a a zauna da wanda ya zo yake son ta.
Mm. Mhm.
Muna son kaza, muna son kaza, za ka yi mana in dai ka yarda da haka, wannan shine sharaɗinmu.
Mm.
Amma muna son ta yi karatu, muna so ta yi digiri, ta yi masters.
Mhm.
Ina so ma ta samu PhD kuma ina so ta yi aikinta.
Akramakallahu. Mm.
In asibiti za ta samu ta yi aiki, in wani abu muna so dai ka taimaka mana, wannan shine ra'ayinmu. In dai kana son ta to sai a yi auren ta zama a gurinka tana haka.
Mm.
Ba komai.
Akramakallahu.
Sai mutum yana son ta zai ce to ba komai zai iya.
Alhamdulillah.
Ka gani? Amma a dinga barin yaran nan suna ta karatu suna dawowa gida suna ta wata tafi babarta girma. Abun ba daɗi.
Ba.